Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Labarin Dean kashi na uku. Masu sauraro, Awal Asa ke tare da ku cikin wannan ƙayataccen labarin naku wanda Ashantilove ta wallafa. Sai ku biyo mu domin jin ci gaba daga inda muka tsaya. Ka san ko ɗiyar waye? In ji TJ cikin dariya. Ko ɗiyar uban waye bai shafe ni ba don ubanka. Wallahi sai na jawo iyayenta asara, ya faɗa cikin tada jijiyoyin wuya. Masta ne ya tashi ya je ya zauna kusa da shi. Yana murmushi ya dafa kafaɗar shi guda ya ce, ya kake ji a zuciyarka yanzu? Jin tambayar ya yi kamar ma rainin hankali. Ko makaho ya laluba ai ya san ran shi a matuƙar ɓace yake. Hakan ya sa shi yin banza ya ƙyale shi ya ci gaba da hucin shi. Kar ka damu, za ka rama. Da a ce na barka a lokacin ka rama, da tuni an wuce wurin ka sauke fushinka. Sai dai kai ne da faɗuwa don baka santa ba, baka san ubanta ba. Wallahi ubanta na iya sawa a ɗaure ka har igiya ta yi rara. Yana iya sa a ɓatar da kai a mance da babinka, kaga wa gari ya waya. Bayan wannan ma yanzu wa ya ce maka ana dukan mace? Wawa ke dukan mace, mace da ke da hanyoyi birjik na ramuwa marar gogewa a ƙwaƙwalwa? Duka abu ne mai zafi ga duka mutane biyun da abin ya shafa, wato mai duka da wanda ake duka. Ta mare ka, kai da ta yi wa marin ka ji zafi, haka ita ma da ta yi ta ji zafi amma a zuciya. Kai ma idan ka rama haka za ta ji. Why not ka yi ramuwar da ita za ta ji zafi, zafi marar misaltuwa. Zafin gaggar jiki da ruhi a ɓangaren ka kuma daɗi za ka ji, daɗin marar misaltuwa, daɗin gangar jiki da ruhi, ya kake jin kafcan? Alex da tun da masta ya fara magana ya kafe shi da meninin idanun shi, ba ma shi kaɗai ba har ma sauran mutanen ɗakin su ma sun ba da hankalinsu kaco kan gare shi suna sauraren shi. Hakan ma cakwai ne boss, wallahi abin da ya dace da ita kenan kut, amma fa za a kwashi kayan daɗi a nan, in ji TJ yana kaɗa kai. Ɗan kama leɓen ƙasa Alex ya yi ya cize yana kaɗa kai shi ma yana hasaso abin a ƙwaƙwalwar shi. Amma fa ba shi kaɗai ya kamata ya rama ba masta, ya kamata mu taya shi ramuwar don nuna kishin taɓa mana ɗan uwa da aka yi. Ya ƙarashe cikin dariya ganin yadda Alex ya ɗago yana watsa mishi harara. Ji ɗan iska, wa aka mara, wa ke kukan zafi, to ƙwalilanka tawa ce ne kaɗai, wallahi sai ta yaba wa aya zaƙinta. Wallahi sai ta yaba wa aya zaƙinta. Ba uba, wallahi keta ta zan yi, in yi yaga-yaga da ita, wallahi sai ta fi wata bata iya zama ba. Cap, zan tattakura in mata iya ne, ya faɗa yana ƙwaƙulo hannu yana wani wawwana shi. Dariya duk suka sa Gandu ya ce, ka ji ɗan iya, to wallahi ba kai kaɗai ba. Mu ma sai mun kwashi romanta mu sharɓe mai gangarowa, ya faɗa yana lasan lips. Bashi ya ce, ato gwara da ka gaya mishi, don mu ba itace ba ne, ba za mu barka da ita kai ɗaya ba, har da mu wajen ramuwar yadda nan gaba ba za ta ƙara ƙaunar ganin namiji ba. Ko ya ka ce boss? Murmushi masta ya ce, correct, don ni ne nan zan fara shigewa sannan ku biyo ni a baya. Na daɗe ina tara ta dama tunda na ɗora idona a kanta, na ji ko ana menene sai na ɗana ta, sai na jagula abin da take taƙama da shi. Dama kawai nake jira kuma tana gab da zuwa. Zan kashe ƙishirwata da na daɗe ina tarawa a kanta, ya faɗa yana cizon baƙin lower lip ɗin shi da ya disa shi don zuƙe-zuƙe. To yanzu masta yaushe za mu far mata, in ji Alex cikin zaƙuwa. Very soon, kawai dama za mu jira ta bayyana a kanta, sai mu yi amfani da ita. Ba wai gaggawa za mu sa ba, don aikin gaggawa na tare da nana sani. A hankali za mu lallaɓa ta har mu samu yadda muke so. Mu dasa mata mikin da ba zai taɓa gogewa a zuciyarta ba. Duk shewa suka yi irin na 'yan tashan nan suna ma masta ɗin kirari, yayin da shi kuma ya jingina da kujera yana sakin wani munafikin murmushi. Allah ya kai damo ga harawa, in ji Alex da yanzu yake jin shi wasai, duk wani fushin shi ya yaye. Amin dukkansu suka amsa da shi sannan suka ci gaba da firarsu wanda duk na Zainab ne. Zainab ɗiya ce tallin ƙwal ga attajiri ɗan kasuwa wato Alhaji Faruk ɗan Faranshi. Alhaji Faruk ɗan Faranshi mai kuɗi ne sosai kuma sananne ne a jihar Katsina da ma kewayenta.
Matar shi ɗaya mai suna Maimuna Abdullahi Barumiya kyakkyawa. Ɗiyarsu ɗaya a duniya, ita ma da ƙyar da siɗin goshi suka same ta, kasancewa tana da fragile womb, duk cikin da ta ɗauka bai kaiwa ko ina yake ɓarewa. Da ƙyar suka samu cikin Zainab ya tsaya, shi ma sosai ta sha wahalar shi don ya sha yunƙurin zubewa, amma da yake Allah ya ƙadarta za ta zo duniya sai da ta tsallake, amma fa da ƙyar. Bayan haihuwar Zainab ma ta yi ɓari sau uku, ganin haka ya sa suka yanke shawarar su je a juya mahaifar don Maimuna ta huta da wahalar haka. Haka kawai aka yi aka juya mahaifarta, suka dawo suka mai da hankalinsu kacokan a kan gudan jininsu ɗaya da Allah ya ba su. Soyayya sosai suka ɗauka suka ɗora ma Zainab. Ririta ta suke suna tattalinta kamar gwal, ba sa ƙaunar abin da zai taɓa musu sanyin idaniyarsu. Zainab ta taso cikin gata da kulawa ta musamman. Tana samun gata ta kowane ɓangare, iyayenta ba su da wani buri a duniya da ya wuce su faranta mata. A matsayinta na ɗiyarsu ɗaya jal. A haka ta fara girma aka sa ta primary school ɗin boko da na Islamiyya. Makarantar da take zuwa na masu danshi ne sosai, idan ka ji school fees ɗin sai ka riƙe baki. A haka aka kai ta rarrafawa tun Zainab ba ta fahimtar gatar da ake mata har abin ya fara shiga kanta. A hankali a hankali ta fara tsiro da halaye daban-daban. Ta fara sangarcewa tana yin abin da ta ga dama. Tun abin bai damun Maimuna wato Momi har ya fara damunta sosai don ta tsiro da halin wulaƙanci ga na ƙasa da su kai har ma da daidai da su. Tun Momi na kau da kai har abin ya fara isarta ta fara tsawatar mata. Sosai take mata jan ido idan ta yi abu ba daidai ba, wani sa'in har ta haɗa da duka, sai dai daɗi kwata-kwata bai son haka don shi a ganin shi yarinya ce ƙarama, ƙuruciya ce. Hakan ya sa suke yawan samun saɓani da shi don ita a cewarta ba za ta zuba ido yarinya ta sangarce ba. Zainab kau duk yadda Momi ke ƙoƙarin tsawatar mata ta ga ta saitu, ina, yadda ka san tura ta ake don abin sai ƙara gaba-gaba yake. Wanda hakan ya samo asali ne sanadiyar goyon bayan da daɗi ke bata. Wulaƙanci har na saidawa take da shi. 'Yan aikin gidansu suka fi tantance hakan don ba ta raga musu ko kaɗan, duk da ga lokacin ba ta girma ba. Kuskure kaɗan mutum zai yi ta wanke shi tas, ba ruwanta da yawan shekarunka. Akwai ranar da ta sa wata 'yar aikinsu ta kawo mata ruwa, garin miƙo mata hannunta ya kwaɓe ya zubar mata a jiki. Ba ta yi wata wata ba ta ɗauke mai aikin da mari, wanda hakan ya yi daidai da shigowar Momi falon. Faɗin tashin hankalin da aka yi a ranar ɓata baki ne don Momi lilis ta yi mata, ko hannu kasa ɗagawa ta yi, shi kuma daɗi yana dawowa ya tarar da abin da ya faru ya hau masifa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ran shi ya yi mugun ɓaci musamman da ya ga yadda jikin Zainab ɗin ya yi ruɗu-ruɗu. Jikinta ya yi rawu alamun zazzaɓi abinka da 'yar hutu. Duk bambamin da ya yi ƙin tanka shi Momi ta yi har ya yi ya gaji. Hakan ba ƙaramin sake ɓata mishi rai ya yi ba. Hakan ya sa shi korar 'yar aikin da abin ya faru saboda ita. Wannan abin ba ƙaramin ɓata ran Momi ya yi ba, amma sai ta ƙi tankawa, sai dai ta sa a ranta babu gudu ba ja da baya, duk sadda Zainab ta yi abin da ba daidai ba sai ta tsawatar mata, sai dai duk abin da zai faru ya faru, don ba za ta zuba ido ɗiyarta ƙwara ɗaya a duniya da lahira ta lalace ba. Tun daga lokacin Zainab ta fara tsoron Momi, duk rawar kanta ba ta yarda ta yi a gabanta sosai. Ta ja baya da ita, hakan yasa babu irin wannan shakuwar ta ɗa da uwa tsakaninsu. Hakan na damun Momi, amma hakan take dannewa don ta san idan ta sake mata da yawa abin gaba zai ci. Haka rayuwa ta yi ta gangarawa har Zainab ta gama firamare. Aka sa ta wata sakandare ita ma ta masu kuɗi. Shigar ta sakandare school ɗin ya sake taɓarɓare al'amura don a SS1 ta haɗu da wasu ƙawaye su ma masu ji da kuɗi da wulaƙanci. Kankace me suka ƙulle kasancewar dukkan warja ce kowace na taƙama da arziki. A wajensu ƙawayen ta koyi shigar banza wanda su a wajensu fashion ne. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ita ma ta koya, ta yi slim fitting ɗin top ɗin uniform ɗinta, ta kuma gutsire siket ɗin ya koma guntu don da ƙyar yake rufe gwiwoyinta. Ta koma saka ɗamammun kaya a cikin gida saɓanin gowns da take sakawa a da.
Sai da ta jima tana yin haka sannan Momi ta gano ta, kasancewar duk abin da za ta yi da taku take, saboda Momi tana sa ido na duk wani movement ɗinta, tana ƙoƙarin ganin ta sani. Amma da yake Zainab A ce, sai ta gwada mata ita 'yar zamani ce. Idan za ta school sai ta sassauko da skirt ɗinta ƙasa yadda zai zama normal, ta ɗora cardigan a kan uniform ɗin yadda ba za a ga matsewar rigar ba. Da ta je school kuma sai ta cire cardigan ɗin ta mai da skirt ɗin yadda yake. A gida kuma ba ta yarda ta koma da shigar ɗiban albarka da take. Idan ta san za su haɗu sai ta ɗora after dress. Ranar da Momi ta gano ba ƙaramin bugu ta ci ba, don wannan karon ma sai da ta yi mata lilis. Duk da Daddy na nan kasa ƙwatar ta yi, haka ta tusa ta gaba ta watso kayan closet ɗinta ta ɗauke su. Wannan abin ba ƙaramin ɓata ran Zainab ya yi ba, shi ya sa ta ƙara jan baya da ita, don a ganinta ba ta santa. Kullum burinta ta takura mata, bayan ba haka ake wa friend ɗinta ba, don su asalin free life suke yi, babu takurawa, dukkansu suna da yayye da ƙanne ba kamar ita ba. Gani take ita da ke ita kaɗai wajensu, kamata ya a ce ita ta samu kwatankwacin koko fiye da gatan da suke samu. Hakan ya sa yankewa a ranta cewa Momi ba ta ƙaunarta, don ita ma wani sa'in tantamar anya ita ta haife ta kuwa. Dole ta bar shigar banza a gida don an canza mata closet inda aka tila mata gowns gowns masu kyau da tsada, sai dai ita ba ta ganin wani kyawunsu, kawai sawa take. Uniform ma Momi ta sa aka ɗinka mata wasu, kuma duk sadda za ta fita zuwa school sai ta bincika sannan ta tafi. Ana haka har suka shiga SS3. A nan ne fa suka tsara wai su a ƙasar waje za su yi higher institution. Tare da friend ɗinta suka yanke cewa UK za su ci gaba da karatu, har suna cewa Zainab a can za ta fi sakewa ta yi living free life ɗinta babu takurawar Momi. Jin haka ya sa ta jin daɗi sosai, tana hasaso yadda za ta yi rayuwarta mai cike da 'yanci. Nan suka shiga tsare-tsarensu, suna planning yadda za su yi rayuwarsu as classic ladies. Ko da Zainab ta tunkari Daddy da maganar, kasa musawa ya kamar yadda ya saba sabida gudun ɓacin ranta. Hakan ya sa shi amince mata farar ɗaya sosai. Zainab ta ji daɗi ta kuma ƙagara su yi final exam ɗinsu, wato WAEC. Alhamdulillahi sun yi exam ɗin cikin aminci sun gama, inda suke sa ran samun result mai kyau, don sosai suka dage a exam ɗin, musamman Zainab da ke ɗokin wucewa abroad. Ba ta son result ɗinta ya kawo mata cikas, shi ya sa ta dage, gashi dama tubarakallah zi ɗin ba dai ƙwaƙwalwa ba. Ko da result ɗin ya fito ta ji daɗi sosai ganin yadda ta yi kyau sosai. Murna ce ta koma ciki jin Daddy ya sauya maganar shi ta tafiya abroad. Lokacin sai da ta yi ɗan ƙaramin hauka don ruɗewa ta yi ta gigice, banda kuka da ihu babu abin da take yi. Ƙarin abin da ya bata haushi shine jin cewa Momi ce ta sa Daddy ya fasa. Baƙin ciki ya sa ta kulle kanta a ɗaki na kwana ɗaya. As usual Daddy ne ya shiga damuwa, yayyai ta buɗe ƙofar ta ƙiya, haka shi ma ya wuni bakin ƙofar ta yana rarrashi, don shi ma hankalin shi bai kwanta da tafiyar ba. Dama tun farko amsa mata yi, amma amsar bata kai ciki ba, sai gashi Momi ta zo ta ƙara zuga shi, inda ta yi ta lissafo mishi illolin da ke tattare da barin ta tafiyar. A ɓangaren Momi kau ko a jikinta, tana ganin yadda Daddy ya ƙi tsaye ya ƙi zaune saboda fushin Zainab ɗin, ta yi kamar bata san suna yi ba, don a cewarta wannan shirman ba da ita ba. Sai da ta gaji da fushin ta fito, don dole jin yunwa za ta karta. Sai dai tun lokacin ba ta da walwala, kullum cikin kunci take. A haka har lokacin zana JAMB ya yi, don ta ba su haushi ta je ta ƙin komai a jarabawar, a cewar ta me amfaninta bayan ba abroad za ta ba, kuma ita Allah ya sani ba za ta yi school a nan ba. Ko da result ya fito Daddy bai ji daɗi ba sam, don ba haka ya so ba. Ita kau Momi tana ganin result ɗin taɓa baki ta yi ta ce idan ba za ta yi karatun ba ai sai a yi mata aure tunda ta isa abu cikin sauƙi. Sosai ran Zainab ya ƙara ɓaci, don dama don ta ba Momi haushi ta yi, amma ta ga alamun ba ta damu ba, sai ma saɓon da ta yi wai aure. Cap, aikau bai yiwuwa, duka nawa take da za ta yi aure, kuma ita har yanzu bata ga wanda ya yi mata ba, bata ga taste ɗinta ba, don ita yana ɗaya daga cikin burinta ta auri handsome multimillionaire guy mai ji da kyau ga gayu da kuma naira.
Wanda idan ya shiga taro dole a san da wanzuwar shi. Wannan burin nata ya sa ba ta sauraron kowa don kallon 'yan jagaliya take musu wanda ba su kai level ɗinta ba. Zainab tana da wani hali na downgrading ɗin mutane, musamman na ƙasa da ita. Tana da halin jin kai da taƙama da isa, shi yasa ba a cika shige mata ba saboda halinta. Don samarin ma masu ƙarfin hali ke tunkararta, wanda daga ƙarshe sai dai wulaƙanci da cin fuska ke raba su. A taƙaice dai haka ta yi wasting ɗin wannan shekarar wajen zaman gida, wanda san bai mata daɗi ba saboda takurawar momi, don cikin shekara ɗayan nan sai da ta tilasta mata don tisa ƙiyarta take su shiga kicin tare. Hakan ya sa shekara na zagayowa ta kwantar da hankalinta ta zana JAMB ɗin da kyau, don sosai momi take mata barazana da kalmar aure, kuma ta san halin momi tana iya sawa a yi mata ɗin. Sai gashi result ɗin ya fito mai kyau, Daddy ya ji daɗi sosai, bai yi wata wata ba, ya sama mata gurbi a jami'ar Umar Musa 'Yar'adua. Haka dai ta fara zuwa school ɗin ba don taso ba, sai don ta san shi ne kaɗai masalaha a gare ta. Farkon zuwanta school ɗin kamar ta yi kuka don takaici, hakan dai ta haƙura ta ci gaba da zuwa, sai dai kwata-kwata ba ta ƙaunar school ɗin. Ba a ƙulla wata ba aka san da zamanta a school ɗin. Ko tsadaddun shigarta da shan ƙamshinta da tsiwarta da wulaƙancinta zai sa ka santa, don ba ta raga ma kowa, cin mutunci a wajenta ba komai ba ne. Sai da ta yi wata 3 ba ta da ƙawa ko ɗaya don ba ta buƙata, don a ganinta duk ta wuce class ɗinsu. Duk yadda 'yan mata ke son cusa kansu gare ta, ƙin ba su dama ta yi don a ganinta ta wuce ajinsu. Da ƙyar su Nadiya suka samu shiga, su ma don 'yan gayu ne suna iya gayu, ga su 'ya'yan masu kuɗi duk da ba su kai Zee ɗin ba. Su uku ne friend ɗinta, da farko wato Nadiya, Rukayya da Nuratu. Sai daga baya Sumayya ta yi joining ɗinsu. Suna abota sosai don ko da yaushe tare suke, sai dai hakan bai hana ta musu wulaƙanci ba. Sai dai ba su taɓa nuna suna jin haushi, duk da kau suna ji, kawai shanyewa suke, don ko banza ta sa su sun yi popular a school ɗin. Duk cikinsu ta fi son Sumi saboda ta fi binta yadda ya kamata, shi yasa ta fi ɗasawa da ita, sai dai bata san dukkansu ta ciki na ciki ba. Yanzu haka tana level 200 ne. Tana karatu kadaran kadahar don ba laifi tana da ƙwaƙwalwa, sai dai duk cikin lectures ɗinsu ta fi tsanar na lissafi plus. Ba su shiri da lecturer ɗin da ke da subject ɗin. He is a no-nonsense man. Ya sha dizgata a aji da kora ta waje idan ta yi laifi, kuma cikin ikon Allah ta kasa mai da martani don ba ƙaramin kwarjini yake mata ba. Hakan ya sa ta bar attending ɗin lecture ɗin shi sai exam ko text. Shi ma duk yawanci take samun average da ƙyar don ba ta attending class ɗin shi, kuma ƙawayenta masu attending ɗin duk masu ƙwaƙwalwar dusa ne. Masta kau irin waɗannan student ɗin ne marasa jin magana, masu nema-neman magana da tada zaune tsaye a school. Asalin sunan shi Murtala, amma da yake bai son sunan sai kawai ya raɗa ma kanshi Masta, wanda ya bi shi don da yawa ba su san ainihin sunan shi ba. Iyayen shi talakawa ne putuk, sai dai shi yana da hali don har mota gare shi. Mutane sun rasa ko ina yake samun kuɗin shi da yake bushasha a school. Wasu har cewa suke ƙila fashi yake ko sata, don dama ya yi kama da wanda zai aikata, sai dai a zahiri yana samun kuɗin shi ne ta hanyar hulɗar kayan caji, wato kayan maye. A nan yake samun kuɗin shi kuma ya kashe su a banzace, don bai taɓa taimakawa iyayen shi ba da ke fama da talauci. Masta ya daɗe a school ɗin don karatun nashi kwan gaba kwan baya yake, kasancewar bai mai da kai, hakan ya sa duk aka san shi a school ɗin don ya jima a cikinta. Tun farko-farkon zuwan Zainab school ɗin ya kafa kwakwar shi a kanta, sai dai bai taɓa tunkarar ta ba saboda ya ga yanayinta 'yar ji da kai ce kuma za ta yi wulaƙanci. Ilai kuwa sai gashi hasashen shi ya tabbata, hakan ya sa ya ƙi tunkarar ta, amma a kullum da kwaɗayinta yake kwana yake tashi. Amma kasancewar shi tacaccen ɗan bariki ne kuma ya daɗe a cikinta, ya sa shi ƙin tunkarar ta kai tsaye. Shi ma Alex, wanda ainihin sunan shi Aliyu, ya ba shi dama ne kawai ya tunkare ta don ganin abin da za ta yi, sai gashi ta yi abin da yake tsammani ɗin.
Kuma ya tabbata ko shi ne ya ji haka za ta yi mishi. Aliyu Alex, Fahad Gandu, Tajuddin TG da Bashir Bash abokan jagaliyancin masta ne. Tare suke duk rashin jinsu, shi yasa duk ake tsoronsu a makarantar. Ana shayin shiga gonarsu don sun san faɗa da aljani ba riba, sai gashi yau Zainab ta taɓo tsuliyar dodo. Yau ma a nan zan tsaya masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba. Ina godiya.